Cikin kwana 100 da gwamnoni ke yi a faɗin Najeriya, haka abin yake a nan birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya. Wannan ne sa Hausa Bakwai ta samu zantawa da mutane daban-daban da kama daga 'yan adawa da 'yan jam'iyyar NNPP a birnin Kano. Mashawarcin gwamna kan harkar siyasa Sunusi Sirajo Kwankwaso ya shaida wa Hausa Bakwai aikin wannan gwamnati a kwana 100, kamar yadda dai 'yan adawa suka musanta wannan a cikin wannan shiri na Maleka Magano, wanda ni Haruna Akara ɗan shirya zan kawo. Ga dai kaɗan daga cikin abin da suka faru a cikin wannan shiri a yau.
Ƙarƙashin jagorancin gwamnatinsa da jagoranci na shi MD na Ramasar, a shi Alhaji Haruna Ɗanzago, ya zo aka kafa kwamiti ake ta kwashe sharurrukan. An bi ba dare ba rana aiki ake, an kwashe shara a jihar Kano, kuma a ɗan ƙanƙanin lokaci sai da ka nemi shara ka rasa. Tituna da suka fashe, musamman ka taho daga wannan layi za ka je wancan layin, duk a ragargaje. Aka baiwa a Karma dama ta ƙarƙashin ma'aikatar ayyuka suka je suke ta aikin toshe titi. Bayan wannan, a cikin ƙanƙanin lokaci, watansa na farko, ni na ga mutumin da aka baiwa albashi ijuya ijuya ya ce wannan ba nawa ba ne, ina jin an mun al'umma. Aka ce a'a, naka ne, dama haka ake baka. Ya ce to ai shi da can tun da aka zo tsawon shekara 4n nan kwashe albashin ake, yanka ake, yau in ya karɓa bai san abin da jibi zai karɓa ba. Na san wanda ya kama tsalle aka biya shi fansho a wata 22 ga wata kamar yadda ake baya can. Shi ma da ya karɓo fanshon ca'i ba nasa ba ne, aka ce naka ne. Ya ce to ai da ba haka ake bashi ba, aka ce dama haraji ake yanka na ƙarya da kuɗin inshora na banza wadda ake baiwa waɗansu. Saboda haka wannan a ƙanƙanan wannan lokacin izo ba a taɓa albashi ƙasa da 25 ga wata ba. Da can watan sai ya kwana 58, 56 za a yi maka albashi, kuma an baka baka san ma yaya matsayin da aka baka ba saboda yanka. Aka zo a wannan ɗan ƙanƙanan lokaci ije ƙwato asibitin Hasiya Bayero da aka sayarwa da wani galmasura a miliyan 1. Saboda haka wannan asibiti na Hasiya Bayero yanzu kai shaida ne, 'yan jaridu irinku na duniya ma an gayyace su, an je an dawo da asibitin nan cikin hayyacinsa, an gyara shi ya koma kamar a Ingila. Saboda haka an zo 'ya'yan talakawa a cikin gari ana kai su su je su yi wannan harkar.
Wato da a cikin kwana 100.
A cikin kwana 100. An zo an ba da aikin wujuju, an ci gaba da shi, ana nan ana yi. An zo an biya kaso 70 cikin 100 na yara da suka yi qualifying, aka biya musu, wanda da ba a haka. Ita hukumar shirya ma wannan jarabawar har kiransu ta yi ta ce waɗanda ta riƙe wa result ma darajar wannan biyan kuɗin duk ta saka musu result ɗinsu. Akwai wanda suka yi kara huɗu ba ba su result ba, sun gama sakandare saboda rashin biya na tsohuwar gwamnatin jihar Kano. Saboda haka a wannan kwana 100n an zo an yi wannan an screening na yara guda 501 waɗanda za a fitar da su karatu ƙasashen waje, kowa bizarsa na hannu. An zo a wannan kwana 100n an zo za a yi auren zawarawa, yanzu ma a kan tsarin layin ake, kaje Hizba tana nan a cike da ƙananan hukumomi, za su yi auren zawarawa na mutum 1,800 a ƙarƙashin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan shine ainihin wannan abubuwan da ake.
Mukhtar Adamu ɗan canji, ɗaya ne daga cikin shugabannin 'yan canji a ƙungiyar Kwankwasiyya a Kano, ya ce albashin ma'aikata kuwa sai san barka.
Suke kula da ɓangarori na gwamnatin jiha, aka dawo musu da albashinsu a cikin kwana 100, ya zama duk ƙarshen wata kwana 25 kowa zai samu albashinsa don ya samu ƙwarin gwiwar zuwa aiki a kan lokaci. Sannan aka bijiro da gyaran makarantun firamare ga baki ɗaya na jihar Kano, kai har ma da makarantun islamiyya wanda suke da rijista da ma'aikatar ilimi, wanda kowanne an zagaya kuma an tambaye su ra'ayinsu me suke buƙata. Wasu sun ce suna buƙatar a gina musu classrooms, wasu kuma sun ce a classroom ɗin suna da shi amma gyara suke buƙata, wasu kuma kujeru da kuma tebura suke buƙata, wasu ma fenti suka ce suna buƙata. To lallai duk an ɗauki alƙalaman abu.
To gaskiya mu ma alhamdulillah za mu ce mai girma gwamna iya ƙoƙarinsa ya ga ya hidimtawa al'ummar jihar Kano, saboda mu kanmu muna farin ciki duk gwamnatin da ka zaɓa.
Kaga ta zo tana kula da talakawanta da manya-manyan al'ummar jihar Kano da maza da matasa, ai ba abin da za mu ce da.
A ranar karɓar rantsuwar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya fiya masu ƙananan sana'o'i biyan haraji ƙasa da 30,000. Su ma 'yan adaidaita sahu sun ji farin ciki kamar yadda suka bayyana Hausa Bakwai ya fi musu haraji daga hawan wannan gwamnati zuwa yanzu.
Yanci mai tarin yawa wanda abubuwan da muka samu na ci gaba akan harkar mu ta a daidaita sahu a zuwan wannan gwamnatin tana da yawa. Duba kamar abin da ya shafi rasit da muke karɓa a baya, mun zo mu ya zamanto ba a karɓan wannan rasit ɗin. Duba da kuma wasu irin abubuwa waɗanda muke gani na takura mana wajen fakin ko wajen ɗaukan fasinja ko kuma wani abun da bai taka kara ya karya ba, wanda bai kai a ɗauki mataki da ya kai da har a ɗan yi wata rigima ba ka ga an ɗauka.
Ce alhamdulillahi, wannan gwamnatin ta zo mana da tsare-tsare wanda mu kanmu masu ƙananan sana'o'i muna ɗan neman na abinci wanda muke ba yara marayu da yauran yara masu fiye wata, tunda ni ina fiye wata, kaga ga ire-iren su ma sun zo, don haka muke ɗan haƙuri da daɗi da ba daɗi muke ba su ruwa. Eh, gaskiya dai tun wancan watan da ya wuce, wajen wata 2, ba wanda ya ƙara zuwa ya magana haraji.
Kyawun ni'ima da ibamu a bisa wannan gwamnan da ibamu Abba Kabiru Yusuf, dukkan bakanon mutum mai kishin al'ummar jihar Kano, mai kishin Kano, ba abin da ya ce Allah sai godiya. Mu alhamdulillah muna Allah godiya, muna ƙara Allah godiya da wannan kwana 100 da Allah nuna mana, kuma mun samu nasarori iri-iri daban-daban.
Kamar wanne 'yan ada suna ba su komai ba?
To misali zan baka misali, ka duba kamar ramin ɗin nan da aka yi na gidan gwamnati, ka duba inda ya biya wa yara ɗalibai kuɗin makaranta, ka duba inda ya je ya rurrushe guraren da aka yi ba bisa ƙa'ida ba. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, ka duba asibitika da babu magani ko guda ɗaya, amma yanzu zuwan Abba Kabiru Yusuf alhamdulillahi an samar da magunguna asibiti.
Daidai wannan biki na kwana 100, Alhaji Abubakar Ilyasu Dala ya rubuta littafin jagoran Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda aka kaddamar da shi a Bamanya House, birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya.
Rayuwarsa tun yana ƙarami har ya shiga makaranta, har ya shiga siyasa. To shine muka bi saƙo da lungu na abokanansa na siyasa, na abokanansa na gida, na abokanansa na makaranta. Muka shiga muka yi ƙoƙari muka samu labarinsa na yadda yake mu'amalarsa tun yana ƙarami, har ya zo yake mu'amalarsa yana firamare, har ya zo sakandare, har ya zo ya samu kansa a ma'aikacin gwamnati, har ya zo ya samu kansa amma a ɗan siyasa, cikakken ɗan siyasa wanda a yanzu ba mu da ɗan siyasa da ya fi shi a Najeriya. To shi ne muka ya dace mu je mu nemo tarihinsa, kuma tarihinsa na door to door, na gida-gida, domin mu tabbatar da yadda yake halayyarsa, don mu masa littafi domin al'umma na gaba su taso da irin wannan halayya irin tasa. Wannan ta sa muka haɗa masa littafi, mun yi wata 2 zuwa wata 3 muna nemo tarihin da yadda yake mu'amalarsa. Muka nemo littafin, muka haɗa, muka tabbatar da shi. Shine yau muka tabbatar da littafin, mun muka guda 2,000, kuma mun yi shi ne kyauta don al'ummar jihar Kano da ma Najeriya su amfana.
Sun mana dubi da aka yi saboda abubuwan da aka cimma cikin kwana 100 ya nuna cewa idan Allah ya sa ba shakka a cikin kwana 100 nan an samu nasarori gagaruma wanda akalla aka samu kura a wannan ƙasa ɗaya ba ƙanƙanin nasara ne.
Abubuwa da da an rushe su babu su, yanzu sun dawo. Yanzu mu ɗauka asibitin Hasiya Bayero, dukkanin mu shaida ne ba babu shi, an tashe shi, an kuma tarwatsa marasa lafiya, an tarwatsa kowa da kowa. Amma yanzu in ka je ya dawo sabon asibiti fil, an dawo da likitoci, an kawo kayan aiki, an kawo gadaje, patient sun fara zuwa, an fara kwantarwa, wanda yau mutumin da yake cikin birni shi zai fi kowa baka labarin irin da alherinsa da jin daɗin wani asibiti, tare da mu mutanen da muka fito daga wajen birni.
Bayan jin duk ra'ayin 'yan jam'iyyar NPP a birnin Kano da magoya bayansu dangane da bikin kwana 100, su kuwa 'yan jam'iyyar APC ba haka abun yake a wajensu ba, kamar yadda suka shaida wa Hausa Bakwai dangane da wannan rana da kuma yadda suka kalle ta.
Wannan gwamnati ta jihar Kano a kwana ɗarinta, abin da muka gani mu daga ɓarinmu na jam'iyyarmu na APC, mun ga yaudara Da rashin gogewa a cikin harkar tafiyar da wannan gwamnati na jihar Kano. Sun yi fenti na asibitin Hasiya Bayero, sun yi rawun na gidan gwamna, wannan shine kawai aiki wanda za su iya nuna. Sai kuma yaudara da suka yi na wajen maganar biyan kuɗin makarantar ɗalibai na University Bayero, da yaudara da suka yi na aikin wuju-wuju da za su yi a kwana 100, duba mu gani ba. To muna ba wa gwamna shawara ya yi ƙoƙari ya cika alƙawarin shi da ya ɗauka da zai yi wa Kanawa aiki kafin lokacin da kuma za mu zo mu karɓi kujerarmu. Wannan shine saƙona na kwana 100 da wannan gwamnati ta cika.
Sunana Habibu Muhammad, wanda aka fi sani da Habibu Fada.
To gashi gwamnatin Kano ta cika kwana 100 wajen hawanta, ya kuka kalla a matsayin ku 'yan jam'iyyar APC?
To ni wallahi ban san komai ba, ba wai adawa ba. Illa na san dai akwai labari da na gani a talabijin an fente Hasiya Bayero. Kuma wannan palliative ɗin da aka raba ake ta magana.
Ba an dawo da ita ba, ba an karɓo ta ba.
Ai ban nan me tana nan dama a yanda take ai, kawai fenti aka yi. Saboda haka rabon abinci ana ta ihu mu har yanzu ji, wanda ni kuma a lokacin mu na ga akwai mutum biyu a wannan tafiyar tasu, dan ba tawa bace, amma ni dan jihar Kano ne. To iya mutanen su suke ba, tunda mu masu unguwanni muka bawa su rabawa talakawa.
Yanzu ga abin duk mutanen gari ana ta rabawa, ku ce a'a, ku ce ku ba haka ba.
Ai wallahi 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 ban ga inda ake rabo ba. Kaga dai ba magana bace ta addini in yi rantsuwa ba kotu nake ba.
To me ka kalla a wannan kwana 100 na jam'iyyar?
Ai kwana 100n nan kurin Allah ya kawo mana Gawuna, amma ba wani abu illa rashin ci gaba da muka samu a Kano na rusau. Ka je filin idi wallahi ko ka gudu in la'asar ta yi zuwa ƙarfe 6 ko kuma ranka ko wayarka.
Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Muleka Mu Gano a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya dangane da ra'ayin mutanen Kano a wannan lokaci. Haruna Akara da a huta lafiya.